Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, al'umma masu kallon mu da sauraron mu, mune muku barka da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, shirin da yake kawo muku bayanai dangane da abin da ya shafi fassarar mafarki, bayanai abin da ya shafi auratayya, da bayanai abin da ya shafi zamantakewarku, hanyoyin neman arzikinku da sauransu. Kazalika daga wannan cibiya tamu ta TRK Herbal, Trusted Herbal Medicine, muna kawo muku fa'idodi da dama dangane da abin da ya shafi matsalolinku na rayuwa da ma yadda za ku samu waraka a kan wata jinya ko wata cuta da take damunku. Malam Mubarak shi yake kawo mana waɗannan fa'idodi. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da malam a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kuma tuni malam ya shigo domin fara amsa waɗannan tambayoyi da muke kawo muku. Malam, mune maka barka da shigowa.
Barka da zuwa.
To a yau muna da tambayoyi da za mu ɗan amsa waɗanda ba su wuce guda uku zuwa huɗu ba, ko biyu ma zuwa uku. Mai tambaya ta farko sunanta Raliya, take cewa tana wa malam fatan alkhairi. Da Allah malam, mene ne mafarkin matar da ta ga an mata shika ko an sake ta a cikin mafarki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. To alhamdulillah, kamar yadda muke jawabi, shi fassarar mafarki nau'i uku muke da su. Akwai wanda yake daga Allah ne, akwai wanda yake daga shaiɗan ne, akwai wanda yake daga mutum ne shi karan kansa. Wanda yake daga Allah baka san da shi ba sai ya zo kuma na alkhairi. Wanda yake kuma daga shaiɗan za ka ga yana zuwa ta hanyar sharka da sauransu. Wanda yake kuma daga mutum ne kai karan kanka, kakan kwanta da tunanin abun ne sai ka riski abu. Kamar yanzu da aka yi tambaya akan mafarkin saki. To ba lalai ba ne duk mace sun yi doke-doke ko sun yi faɗa da mijinta sai ta kwanta a daren ta yi mafarkin saki ya kasance ya tabbatar hukuncin fassarar mafarkin haka zai kasance. Bai zama dole ba. Duk da dai akwai masu baiwan wanda idan lallai suka yi mafarki zai wahala bai tabbata ba. Akwai masu wannan kalan baiwan a mutane. To idan kawai aka mace ba zato ba tsammani sai ta yi mafarkin gashi an sake ta. To idan saki ɗaya ne, idan matan ba ta da aure sai ta yi mafarkin an sake ta, ya zamana budurwa ce mara aure ta yi mafarkin an sake ta, to lallai zai wahala wannan ta sake ta yi tsawon rai a duniya.
To.
Eh, alamun duniya ce za ta saki, za ta saki duniya, ma'ana dai za ta bar duniya.
Za ta yi adaba da duniya.
Yawwa, sai dai ta yi ta addu'a kuma ta yi ta yin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka umarta don a yi shi.
Na alkhairi.
Akwai abubuwa da aka kawo na wanda suke ƙara tsawon rai, sai ta yi ta kwatanta, sai ta yi ta yin su ta gani in da rabon ta ƙara to. Ya amma dai a ƙa'ida ta fassarar mafarki, a lokacin tafiyanta ya gabato na barin duniya. To wacce ta yi mafarkin an sake ta saki ɗaya, to lallai da yiwuwar idan tana aiki a wani ma'aikata ko tana hulɗoɗi da wasu wanda ake samun alkhairai, mai yiwuwa ko a daina hulɗan, hulɗan ta yanke. Yankewa ce ta wata hulɗa.
To.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa, idan kuma ƙaddara ta zo to za a iya mata saki ɗaya amma za ta yi kome. Wacce ta yi mafarkin an sake ta saki biyu a mafarki, to ita ma za ta iya rabuwa da wasu hulɗoɗi ko wasu ayyuka ko wasu alaƙoƙi. Ko a kore ta a wajen aiki ko a daina wata da dai makamancin haka.
Yawwa, ko kuma ya kasance mijinta ya mata saki sau biyu a yi kome. Yawwa, wacce ta yi mafarkin an sake ta saki uku. To ita ma lalle da yiwuwar za ta rasa wasu damammaki. A lalle kuma ita ma yana da kyau aurenta ta haɗa masa da addu'a. Wannan shi ne a taƙaice.
Mafarkin wacce ta ga an mata shika kenan.
Yawwa, wacce ta ga an saki a mafarki kenan.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na'am, to har ila yau dai akwai fassarar mafarki ga wanda shi kuma a mafarkinsa ya gan shi ya zama jami'in soja.
To, duk wanda ya mafarki ya zama soja a mafarki, to lallai zai samu ɗaukakan da zai gawurta, zai ɗaukaka. Duk abin da yake nema na ɗaukaka ko wani hanya da yake bi don ya ɗaukaka, to zai zama wane a wajen. Wanda kuma zai gagari maƙiya. Zai zama mai faɗa a ji, zai zama shugaba.
Haka.
Wanda kuma ya mafarkin sojoji, to shi wannan maƙiya ne su sawo shi a gaba. Yawwa, to sai ya mai da hankali.
Na'am.
Na'am.
To duka wannan gaɓa dai muna da fassarar tafin hannu.
Na'am.
To wata baiwar Allah ta turo tafin hannunta.
To ita mai wannan hannu, alhamdulillah, tana samun alkhairai tun a baya. To amma ƙalubalen ta lalacewan harkoki. Kuma tana ta buri ya za a yi Allah ya buɗa mata. Kuma Allah zai buɗa mata, kuma wannan shekaran zai zo mata da alkhairi da buɗi. Kuma cikin azumin nan za ta samu alkhairai matuƙar ta kasance mai yawan jalabai da sauran abu na dafa'i. To lallai azumin nan za ta zo mata da alkhairi. Kuma asarori da take yi, Allah zai tsaida dukiya. Zai ba ta dukiya dawwammamme wanda yake za ta daina yin asara a ciki. Kuma akwai yiwuwan za ta yi irin baƙi daga nesa nan, ko wani ɗan uwa ko ‘yar uwa zai zo daga wani gari ko daga wata ƙasa. Wanda yake kuma zuwan nasa muna fatan ya zo da alkhairi. To sai kuma batu na kuɗaɗe ta account da za a tura mata, wanda yake kuɗaɗe ne ga su nan. Da yiwuwan ma da a ce kaman a gabanmu take a yau, to da yiwuwan ma a ce yau ne kuɗin. Lallai ga alkhairai nan da za su shigo, ga su nan dai daban-daban, sai kuma ƙulla kasuwanci da za a yi, shi ma kasuwancin dai yana da kyau a ɗan bibiya a yi shawarwari. Yawwa, sabida a tantance mata abin da ya fi dacewa. To sai kuma batu na issue na tsawon rai ita ma. Allah zai ba ta tsawon rai, kuma mace ce da za ta yi ta yin, ta yi wannan sabgan, ta yi wannan sabgan, ta yi wannan sabgan. Mace ce dai wacce za ta yi ta yin sabgogi da yawa. Allah zai ba ta damar yin sabgogi da yawa, kuma mace ce mai badawa. Kamar wanda idan tana da dukiya tana badawa.
Haka.
Kuma Allah zai azurta ta da yara maɗaukaka, ɗawainiyar mutane da yawa za su dawo hannunta. Ita maganinta idan aka duk sanda aka ba ta ma shugabanci, a ce wannan wakilci na jama'a, ta dinga amsa. Ita mace ce mai iya jurewa ɗawainiyar mutane. Wacce duk wanda aka abin da aka ba ta na shugabanci na ɗawainiya za ta iya yin sa ba tare da wani matsala ba. Sannan kuma alamu dai yana nuna wannan shekaran zai zo mata da alkhairi. Fiye da inda ake zato alkhairin, sai dai kawai ta ɗan kula. Akwai yiwuwan damfara. Kuma ba za ta daɗe ba za ta yi hajji ko umara. Insha Allah, in kuma ta taɓa zuwa, to Allah zai kuma da ita. Insha Allah, wannan shi ne a taƙaice.
To masha Allah. To malam, ko akwai batu na fa'ida, musamman akwai saƙonni da muke ta samu dangane da mutane suke cewa wai akwai wata addu'a ko kuma wata hanya da za a ba su taimako domin nauye-nauye ya yi yawa. Sannan kuma akwai haƙƙoƙi a hannun mutane ana so su dawo, ma'ana dai dangane da masu bashi, biya ko kuma a biya su.
Na'am. To, mu dai kamar yadda kuka sani ba ma ba da laƙani kyauta. To za mu faɗi laƙanin, amma kafin ka yi aiki da shi, wannan lambobin da kuke gani Opay ne, sai ka sa sadaka a kai. Yawwa, idan sefa za ka tura, wannan lambar mai 08038816085, za ka iya sa sadaka ta nan. Idan da sefa za ka tura, ko ka cire zeron farko ka sa a Monita kai tsaye, insha Allahu.
Haka.
To a gurguje dai Addu'an da ya kamata a dinga yi, ko a ce ayan da ya kamata a dinga karantawa don samun biyan basussuka, ko kuma an rirriƙe basussukan ana so Allah ya kawo abu biya mutum. To wannan ayan ne, wa hadainahu najdain.
Wa hadainahu
najdain. Yawwa, ƙafa 1000. Shi za a yawaita yi, insha Allahu za a samu wannan mustajaba. Yawwa, ko kuma a rubuta suratul qari'atu daga farko zuwa ƙarshe, sai a yi laya a dinga sawa a aljihu ko a ajiye a wajen harkoki. Insha Allahu za a ga alkhairai. Insha Allah.
Masha Allah. To daga cikin akwai tambayoyin da malam ya ajiye a makon da ya gabata. Har yanzu dai malam tambayoyin nan suna nan a mala. Eh, ba a samu cikakkun waɗanda suka amsa su ba, mu sani ba ko nan da wasu kwanakin ɗaya ko zuwa biyu haka. Eh, to su ne dai abin da ake ciki a nan tambayoyi da aka yi na wancan mako kenan. To kuma wannan makon akwai wasu tambayoyin da malam ya fitar da su musamman ga ku al'umma da kuke bibiyar wannan shiri. Kullum dai muna faɗa duk wanda suka amsa tambayoyin nan, malam ai sai su dinga aje lambar waya ko? Domin samun damar tuntuɓar su kai tsaye ba tare da an sha wahala ba. To daga cikin tambayoyi biyu ko ukun da muke da su a wannan mako, malam ya ce a tambayi al'umma masu bibiyar wannan shiri cewa akwai surori 114 a cikin Alƙur'ani. To surori nawa ne aka saukar da su a Makka? Sannan surori nawa ne aka saukar da su a Madina? Eh, ita ce tambayar mu ta farko. Sannan daga cikin tambayar mu ta biyu tana da alaƙa da dai Alƙur'ani ɗin. Malam ya ce ku al'umma masu kallon mu, ku faɗa mana cewa a cikin sahabban Annabi shugaba sallallahu alaihi wasallama wane sahabi ne ya fara haddace Alƙur'ani? Wane sahabi ne ya fara haddace Alƙur'ani? Ita ma wannan muna jiran dakon amsar ta daga ku masu kallon mu. To malam, tambayoyin a bar musu haka ko a
Ana iya bar musu.
To a bar musu haka. To Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan su ne tambayoyin da za ku ajiye mana amsoshin a cikin comment section na wannan bidiyo. Kazalika in kun aje tambayoyin kuma sai ku aje lambar wayar ku wanda suka yi nasara in Allah ya yarda za mu tuntuɓe su domin ba su abin da Allah ya yassare na nasarar da suka yi na amsa mana waɗannan tambayoyi. To duka dai a wannan cibiya tamu ta TRK Trusted Herbal, muna yi wa al'ummar musulmin faɗin duniya fatan alkhairi a wannan lokaci mai albarka, lokaci na watan Ramadan mai alfarma da muke ciki, da fatan ana ibada yadda ya kamata kuma da fatan za a ƙara sa himma da addu'o'i. Kada a manta har yanzu cibiyarmu tana ci gaba da ba da magunguna ga waɗanda suke fama da matsaloli na zahiri da na baɗini, da waɗanda sukan iya faɗuwa da waɗanda ba sa iya faɗuwa baki ɗaya. Ku dai duka ku tuntuɓi malam ta waɗannan lambobi nasa, musamman shafinmu na WhatsApp ko Facebook ko kuma a YouTube ɗinmu. In kun tuntuɓi malam ko kai tsaye ta kan lambobin waya, insha Allahu za mu samu ganawa da ku ko kuma ku tattaki kai tsaye ku zo inda malam yake, yana nan a Dandinshe Gobirawa. Duk wanda ya zo nan ya tambayi gidan Malam Sani Ishiriniya, ya tambayi malam yake so ya gani, insha Allahu za a sada shi da malam. Da fatan za ku samu damar halartar mu a kowane lokaci, kuma a nan za mu yi shirin tare da Sayyidi Ni'matullahi Shukran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.